Babba, dernier cri. Su suna rawa ciki. Kowar sarki, kowar mai gari, to lalle gero ya taso. Il y a les festivités pour les jeux et sports traditionnels, quand la récolte est bonne. Aka ce ku dubi ɗakina, na ci na ƙoshi. To 'yan mata sai kaka samari, ko mun zo garinku mun hi ku rawa, ko mun zo garinku mu nuna muku mun hi ku noma, mun hi ku ƙarfi, mun ci gero mun ƙoshi. Yawwa, a yi gaba, a yi gaba. Kwana 7 a Maraɗi ana shan kashi da margu, dole ne jiki ya kyau. Maraɗi kenan, Maraɗi ta wanke kowa da kowa. Kujerunsu sun yi sal. To, madalla, madalla, ku duka ku zo nan. A zo nan. Yayi, zo. Ku to hili kansu kaɗe. Yawwa. To, tsaya nan, Maraɗi kenan, daga sama. Kar ku tsaya gaban 'yan kokowa, ku bi su gehe, na a gansu. Makari, ku komo gehe, ku komo gehe. Kambu. Ku je zuwa, ku je zuwa, ba wanda, ku je zuwa kawai. Eh, haka take dama. Dan an bace duba ake a gyara, cikin ana bacewa ana gyara. Ba magana ba. Je ka, je ka, bari magana, ka ɓata wa mutane tsari. Makaɗa, na ce muku.
L'équipe nationale. Yawwa, yadda. To madalla, to madalla.
Sunana Adamu Abdu.
Adamu Abdu, daga wata jiha a Nijar?
Jihan Yamai.
Jihar Yamai. Mun ga ka yi dambe yau. Shin wannan dambe ka gaje shi ne ko kuwa kokuwan nan ka gaje shi ne ko kuwa daga baya ka koya?
To lallai kokuwa dai na kasan ga dai, mutum ko ya faɗi gaskiya ko bai faɗi gaskiya, kowane ne gadon shi.
Gadon shi.
Tunda tun yadda muke yara muka fara da wasa, muna iya mutum 100 haka muna ta wasanmu da yara haka, amma ba mu iya gane cikinmu wane ne zai zama abin sani duniya. To kaga kenan baka sani ba, ubanka ya zama yin haka nan ko bai zama ba. Ka san ko in ya zama haka nan ko bai yi suna ba, kai ka gade shi.
To kai yanzu gashi na ga ka yi kokuwa ka kada wani, ya kake ji?
Eh, dama haka nan ne. Ko abu guda ne in za ka shiga fili da shi, ka yi kaye ko a kada ka. Lallai da zan shiga, na je da niyya in yi kaye, amma na tabbata wanda na yi kokuwa da shi, shi ma ya shiga ne da niyya don ya kada ni. Amma sai da na samu sa'a na san da cewa eh, ni zan iya kada shi.
To amma akwai wani ɗan taimako da ake yi irin wanda mu a Najeriya muna cewa asiri, ko me kuke cewa nan ba mu sani ba, wurin wannan kokuwa saboda neman sa'a?
Eh, haka nan ne, wannan ana iya yin shi ko ina.
Ana iya yin shi.
Wanda kuka sani dai, ko sana'a, duk sana'an da kake, kasuwanci ne ko ma mene ne, akwai abubuwan da za ka yi don dai da ka daga hannunka dai Allah ya karɓa maka. To kenan irin wanga hili, ko ba don wasa ba, don idon mutane da akwai da yawa, dole za ka yi abin da zai sa Allah ya sa ka huta lahiya.
To a yanzu ana cikin wannan kokowa ba a ƙare ke wata ba zuwa ƙarshe. Kai a yanzu a wanne matsayi kake yanzu?
To lallai matsayin da nake yanzu ina iya ce Allah ya dakatar da ni tun kwana na 5. Ko ba gaskiya ba. Kenan ni dai burina Allah Ubangiji, dama tun ban taho ba abu biyu na roka. Allah inda alheri ya bani shi. In babu alheri Allah ya ba wanda ya ga dama. Ban son bayan samu rashi na kuka haka. Ban na fatan wannan. Kenan ni sai in ce fata ta ne Allah ya karɓa mun. Wannan ba komai ba ne ba.
Ka taɓa zuwa wata ƙasa ka yi kokuwa?
Eh, na taɓa zuwa.
Wace ƙasa ce?
To, ƙasashen da na tafi dai ba mai yawa ne ba. Ina iya fara daga nan, na taɓa zuwa dai Kano dai haka, Zuwa Lagos, zuwa Ghana, zuwa Cotonou, zuwa Côte d'Ivoire, Senegal, duk dai na taɓa zuwa.
Najeriya.
To ya maganar nasara fa, inda ka hihita?
Ka taɓa yin nasara?
A inda ka hihita.
To lallai inda na tafi dai duk zuwa da dai haka irin wannan dai ban taɓa zama na farko. Amma na taɓa zama na biyu, na taɓa zama na uku. Kenan sai in ce ni na gode Allah.
Masha Allah.
Duk wanda Allah ya haɗa ka kaman kusan 100 haka, Allah ya zabo ka na biyu, ai baka fi wayannan mutane da ka yi ta kada, baka fi su ma an haife su ne. Kenan sai in ce alhamdulillah, Allah bai mance da ni.
Mun gode ƙwarai da
Mun gode ƙwarai.